Wai shin ko ka san cewa bayan da za ka yi rayuwanka ta yi kyau, ta yi inganci, idan baka saving kuɗi? Dole ne fa ka ɗauki wani portion na kuɗinka kana saving ɗin shi. Kuma the more saving kuɗinka na ƙaruwa, ma'ana income ɗinka yana ƙaruwa, the more savings ɗinka ma ya ƙaru. Da zaran ka fahimci cewa in income ɗinka ya ƙaru, kai kuma expenses ɗinka ne yake ƙaruwa, to fa sunanka zero, domin za ka dawo ka zama irin su Audu a nan, ba ruwanka da komai sai wahala kawai, kai ta asaran rayuwanka kawai, ba komai, yan a kashe kenan. Ya san mu yan a jira weekend ne kawai, a je a huta a wurin dan cin abinci, a shi kifi, a sha abin nan kawai. Kun gane ai? To amma idan har rayuwanka ya zamanto irin mutanen nan ne wanda idan income ɗinka ya ƙaru, to savings ɗinka ma yana ƙaruwa, to rayuwanka yana kyau. To dole ne mu gina savings. Rayuwanka ba zai taɓa yin kyau ba sai ka gina savings ɗinka. Ya level of savings ɗinka, ya level of ajiyan kuɗinka yake? Za mu zo mu yi magana akan idan ka tara kuɗin, me ya kamata ka yi da kuɗin. Amma dai abin da nake son ji hankalinmu a kai, mu sani ba wai tara kuɗi a ajiye kuɗin shine arziki ba. Ba tara kuɗi ya ka taru kai ta saving ɗin kuɗi shine arziki ba. Yanda kai ka investing kuɗi, ko kuma waɗansu ne suke ɗauka cewa a'a, ai arziki shine idan na samu kuɗi ina walawala, ina kashewa kawai fantan fantan. To sunanka ba mai arziki ba kenan fa, domin in ka kashe su ka zama kuma bara kuɗin. Kana kashe su baka da kuɗin. Amma idan ka tara su, ka samu rufin asiri, to fa kai mai arziki kenan. Shine zaka je ana categorizing ɗinka cikin masu arziki. Allah ya sa mu dace. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba.